مكروها ذلك بما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقي في جهنم ملوما مدحورا. واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Masa na uku ikira, kai karatu, ice ma ana bi qari'in. Sai allama al-insana ma lam ya'lam. Ma'aiki riƙe waɗannan aya biyar, sai ita ho gida iya sauri kamar mutumin da bai da lafiya, zazzaɓi isa me shi. Iya shigowa gurin iyalansa Khadija, sai yake ce mata zammiluni zammiluni da siruni da siruni wa sabu alayya ma ambarija. Kaga kullum mijinta zai fita ije wannan guri cikin hayyacinsa ya dawo, ya gashi ya dawo a wani hali, sai ita ma ta shiga damuwa. Tace mai ira gana ka ne ya Rasulullah? Yace ban sani ba ma ko shedan ne. Shedan abin da ira gana kan kana ganin sa? Ma'aiki ce ina ganin sa. To akwai doguwar taguwa a jikinta, sai ta ja doguwar taguwa sama kaɗan, sai ƙaurinta ya fara fita waje. Wasu malamai suka ce gashin kanta ne ya fito. Sai an tace annabi ya ce kin ga na daina ganin sa. Tace to mala'ika ne, mala'ika ne, da aljani ne ba zai kauce wa tsareci ba. Kuma tace irin ka Allah baya tozarta, kana sada zumunci, kana girma baki, kana taimaka wanda ba shi da shi. Ka ji halayen ƙwarai da ake so da dama wanda ya sun kuce mutane. Saboda haka tace tunda wannan abu ya same ka ba za mu zauna haka ba, zo mu je gurin dan uwana Warqata dan Nawfal ibn Abdul Uzza, wa kana rajulun tansara wa kana yaqra'u bil arabiyya. Wannan ne malaman Yahuda suke cewa gurin boka aka ji. Ita ko kaga bata ambaci boka ba, ita dai tana ganin wannan take zo mu je gun dan uwana mu tambaya mu bashi labari. Warqata dan Nawfal ibn Abdul Uzza kaga tace wa kana rajulun tanasara kuma wa kana yaqra'u bil arabiyya. Ana zuwa gun wannan mutum ba kasa izana ba, ba ma littafi ya ɗauko ba, da dai iji labarin ikalin Rasulullahi sai ke kwantar da hankalinka, in Allah ya so kai ne annabin ƙarshen zamani. Wannan ku abin da hagan shi kar ka tsorata, namus ne irin wanda isa ko Annabi Musa lokacin sa. Yace wannan mun gani a Attaura. Yace kuma in Allah ya yarda in dai ina da rai sai na baka goyon baya lokacin da za a kuntata maka. Ma'aiki ce za a kuntata mun? Icewa ai ba wanda zai zo da gaskiya irin taka sai an kore shi daga jama'a. To bayan an samu kwana 40 sai ga ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, nun, Fatiha, waɗannan surori kenan da aka fara baiwa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wanda ya fara imani da annabi a nan duniya matarsa, albama albarkacinta. Daga nan sai Abubakar Siddiq, wanda Qur'ani ce wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi. Sai Sayyidina Aliyu, tarba sagira sai lam ya'riful kufra ala ajaban an kana baban li ilmihi. Bayan Sayyidina Aliyu sai Zaidu. To musulunci ke gaba ke gaba, sai gashi mu ma Allah ya yi mu mun karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda ba abin da ya fi wannan daɗi musulmi kenan. Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya mana gata da ita, amma musulmi ba su gane ba, koke-koken talauci ya ihi jama'a. Saboda inda za mu gane girman wannan kalma, Annabi Musa ya yi munajati tsakanin shi da Allah. Suka gama munajatin zai juya sai ya ce Allah ina tambayar ka wani wata buƙata tawa, sunayenka suna da yawa, Allah ka gaya min sunanka wanda ya kowanne, wanda zan iya kiranka da shi koyaushe buƙata ta tafiya. Allah sai ya ce Musa, duk abin da ya taso maka qul la ilaha illallah aqri hajatika, in ka faɗi la ilaha illallah zan biya ma bukatarka. Annabi Musa yake ya Ubangiji, wannan ai ita duk bayinka suke faɗa. Shi sai yake ji wani bakon wani abu daban wanda bai taɓa ji ba a matsayinsa na annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Musa, la ilaha illallah da za a samu ma'auni guda biyu sikeli, ɗaya ɓangaren a ebo ƙasai bakwai a jibga, a ebo ta sara a zuba, a ebo sammai bakwai a zuba, a ɗauko gado na a sa duk a kansu, ɗaya ɓangaren a saka la ilaha illallah. Allah iya sayi na Musa don ruwa yake he tarin jaye su. To jama'a sai mu gode wa Allah da muka waye gari yau ga mu musulmi. To wannan tarihi abu ne wanda yake mai tsawo, abin da ya tsaye da mu a nan da ya farin ciki ne na ɗan uwanmu ya samu karuwa, wanda alhamdulillahi ya buƙaci abu ba lacca ba mai ba, ya buƙaci ne a masa tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka zan gabatar da malam zai ɗan duba wasu ayoyin Alƙur'ani wanda za mu ƙaru. Dama mafificiyar ibada annabi yake karatun Alƙur'ani. To Allah haɗa mu da haske da shiriya, abin da za mu karanta Allah sai ya amfane mu. Saboda haka aran ma sai ka shiga Alƙur'ani mu ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana nuni da shi domin mu haɗu da wannan rahama ta sai ta ce aljanna.
أعوذ بالله الرجيم.
Mun nemi tsari gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu daga sharrin shaitan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaitan ba rahamar Allah da hidi dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai kyauta. Duk duniya ga mu cikin rahmaniya ta Allah. Amma arrahim jin kansa ne guda 100. Ɗaya tak ibari a duniya kowa iyalwata. Da shine kaga uwa na jin kanɗanta. 99 suna gare shi. Sai ran alkiyama zai hada da wannan ta duniya da wancan sun zama 100 idan kamamai ne su shiga aljanna.